A iyakar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da kuma yankin tafkin Chadi da ya haɗa da Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Rahoton ya ce a lardin Sahel, inda ake da ƙungiyoyin ISIS da kuma jinin mai alaƙa da Alƙa'ida, ba su samu wata hujja da ke tabbatar da cewar ƙungiyoyin na samun makamai ne daga wajen yankin ba. Daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, Matthew Stigma, ya ce 'yan ta'addan na samun ƙarfi ne sakamakon makaman da suke samu idan suka kai har-hare shingan jami'an tsaro. Sakamakon binciken da ya nuna cewar kaso 20 na makaman da ƙungiyoyin ke amfani da su kai tsaye sun fito ne daga hukumomin tsaro na soji, sai dai Leo Jerry, ɗaya daga cikin waɗanda suka tattara rahoton, ya ce adadin ka iya zarce haka.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wata haɗakar attajirai da ke taimakon jama'a, ciki har da gidauniyar Gates da attajiri Bill Gates, sun sanar da tattara kuɗin da yawansa ya kai dala miliyan 500 domin samar da agajin ceto rayukan ɗimbin mata masu juna biyu da jarirai sabbin haihuwa waɗanda aka samu katsewar kuɗaɗen tallafinsu. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani.
Manufar wannan asusu mai kunshe da dala miliyan 500 bai wuce samar da tallafi don ceto ɗimbin rayukan jarirai da mata da ke salwanta wajen haihuwa ko rainon ciki ba, musamman a ƙasashen kudu da Saharar Afirka, wato yankin da ke ganin mummunar kuma baya a ɓangaren kiwon lafiya. A yau Talata ne aka kaddamar da wannan asusu a Abu Dhabi ƙarƙashin jagorancin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda zai zama aiki na farko da gidauniyar Muhammad bin Zayed da aka kaddamar a baya-bayan nan za ta gudanar. Kusan shekara guda kenan da aka samar da wannan gidauniya, sai dai aikin ta bai kankama ba har sai baya da Donald Trump ya janye tallafi wajen haihuwa gwamman shekaru da suka gabata a haɗaɗɗe daular Larabawar. Wannan ya sanya samar da wannan gidauniya don taimakawa ƙasashen da yanzu haka ke cikin wannan yanayi.
Rwanda ta bayyana cewa dakaranta ko kuma sojojinta sun isa ƙasar Tanzania a yau Talata bayan sun fice daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Mahukunta a Senegal sun buƙaci kafafen yada labarai da daga ayar tambaya game da abin da ya haifar da ɗauke wutar. Yayin da ake bikin tunawa da waɗanda suka mutu a yaƙin Vietnam shekaru 50 da suka gabata, har zuwa yanzu ƙasar na fama da illar mamakin wato nukiliyar da Amurka ta jefa mata. Yayin bikin na bana, wasu daga cikin sojojin Amurka da suka halarci yaƙin sun yi jawabi game da yadda yaƙin ya kasance da kuma irin barnar da aka yi. Ga Rukayya Abakabara ɗauke da ƙarin bayani.
Yaƙin, wanda ya shafe shekaru 20 ana gwabza shi, ya kashe 'yan asalin ƙasar sama da miliyan 3 a sakamakon yadda Amurka ta yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murkushe sojojin na Vietnam. Tun farko Amurka ta afka ƙasar Vietnam ne don hana gwamnatin kwaminisanci samun gindin zama a ƙasar, sai dai kuma haƙarta bata cimma ruwa ba, kasancewar tuni ta karɓi tsarin tare da shigar da makwabtanta Laos da kuma Cambodia. Tarihi ya nuna cewa yaƙin na cikin yaƙoƙin da Amurka ta ji jiki, kasancewar sojojinta sama da 60,000 mafi yawansu matasa sun mutu. Yayin tunawa da bikin a yau, Amurkawa sun riƙa sayan kayayyakin ƙasar Vietnam a manyan shaguna a wani ɓangare na nuna tausayawa kan abin da ya faru da kuma tallafawa tattalin arzikin ƙasar. A yanzu haka tsaffin abokan adawar biyu, wato Amurka da Vietnam, sun zama kawaye na kusa, musamman a fannin tattalin arziki, inda suke da haɗaka mai ƙarfi a manyan kamfanoni irin su Apple da Nike da kuma Intel.
To a can ƙasar Canada kuwa, Firaminista Mark Carney ne ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Ga dai Michael Kuduson ɗauke da wani ƙarin bayani a kai.
We are once again at one of those hinge moments of history.
Mun sake kasancewa a ɗaya daga cikin lokuta masu mahimmanci a tarihi. Dukkanin dangantaka da Amurka waɗanda suka ta'allaka a kan haɗin kai sun ƙare. Tsarin kasuwanci babu shamaki wadda Amurka ke jagoranta, tsarin da Kanada ta dogara da shi tun zamanin yaƙin duniya, tsarin da ya taimaka wajen kawo ci gaba tsawon gwamman shekaru, ya ƙare. Idan na zauna da shugaba Donald Trump, zai kasance za mu tattauna makomar dangantaka ta fuskar kasuwanci da tsaro a tsakanin ƙasashe biyu masu cikakken 'yanci. Kuma zai kasance mun yi tattaunawar da cikakken sanin cewa muna da zaɓi da dama fiye da Amurka na kawo wa dukkan 'yan Kanada ci gaba.
Than the United States to build prosperity for all Canadians.
To fassarar kalaman Firaministan Kanada Mark Carney, wanda ya lashe zaɓe ƙarƙashin jam'iyya mai mulkin ƙasar a wannan Litinin, kuma lamarin da ya sanya shi akan gaba a turbar ci gaba da tsarin haɗi, wato haɗin kai na ƙasashen duniya, wato akasin manufofin shugaba Donald Trump na Amurka kenan na mayar da hankali a cikin gida. Kuma Carney, wanda masana suka bayyana a matsayin wanda ya san makamar aiki, ya yi kalamai masu tsauri ne a game da Amurka da shugaba Trump a jawabin amincewa da nasara, inda ya ce a shirye yake ya karɓi ragamar jagorancin duniya wajen tabbatar da haɗin kai. To kamar yadda muka ce, wato Iran ta nemi ganawa da ɓangarorin Turai kan yarjejeniyar nukiliyar 2015 da aka cimma, inda ake hasashen cewa mai yiwuwa a yi zama a birnin Rome a wannan Juma'ar, a cewar wasu jami'an diplomasiya huɗu ga kamfanin dillancin labarai na Reuters. Suna mai cewa sai dai har yanzu babu wani martani daga ƙasashen Turai kan buƙatar hakan. Iran na neman ci gaba da ƙarfafa shawarwarin nukiliyar da Amurka ke yi a ƙasar Oman a ranar Asabar da kuma bayan tattaunawa da Rasha da China a makon jiya. Hukumomin Oman sun ce za a iya gudanar da wata sabuwar tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a ranar 3 ga watan Mayu a Turai. Alƙalin wasa ya shigo, wato Ahmad Abba.
Ai a kullum cewa nike dan kallo, yanzu kin tashi daga
Ai yanzu na ga ka koma alƙalin wasa ne.
To sannan ki da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
To yau dai an kawo matakin wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai na bana. Wanda za a doka tsakanin a yau Talata kenan da kuma gobe Laraba. Arsenal da Paris Saint-Germain ne dai da Inter Milan da Barcelona su ne kungiyoyi huɗu da suka kai matakin zagayen dab da na ƙarshe din na wannan gasa. Da yammacin yau Arsenal za ta karɓi bakuncin PSG a filin wasa na Emirates da ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya.
PSG ba su yi wasa ba, za a zuba musu shinkafa da miya kenan.
To wannan ke kika faɗa. To yayin da gobe Laraba Barcelona za ta karɓi bakuncin Inter Milan a Camp Nou da ƙarfe 8 na dare su ma dai agogon Najeriya. Ana ganin dukkanin wasanni biyu za su ƙayatar, domin dukkan ƙungiyoyin huɗu za su yi fatan samun nasara akan abokan karawarsu don zuwa zagaye na ƙarshe. Arsenal ta fitar da Real Madrid mai riƙe da kofin gasar a zagayen kwata final kafin zuwa wannan mataki, yayin da PSG ta fitar da Aston Villa. Arsenal da PSG sun yi haɗuwar ƙarshe a ranar 1 ga watan Oktoban 2024 a bara kenan a matakin rukuni na wannan gasa na cin kofin zakarun Turai. Kwallaye da ka wato Kai Havertz da Bukayo Saka suka ci sun taimakawa ƙungiyar ta Premier samun nasara kan PSG a gida da ci 2-0 a filin wasa na Emirates. To Barcelona da dai ta fitar da Borussia Dortmund ne a wasan dab da na kusa da na ƙarshe, yayin da Inter Milan ta fitar da Bayern Munich. Barcelona za ta yi
waɗannan ƙungiyoyi sun fitar da ƙungiyoyin wato Bundesliga.
Bundesliga. To Barcelona za ta yi wannan karawar ce bayan ta doke Real Madrid ci 3-2 a wasan ƙarshe na Copa del Rey a makon jiya, inda ta ɗauke kofin.
Madrid fa bana ta sha kaya ba laifi.
Sosai. To ƙungiyar wato tawagar ta Hansi Flick a halin yanzu tana saman teburin La Liga da maki 4 tsakaninta da Real Madrid a matsayi na biyu. Kulob ɗin na Catalonia na cikin kyakkyawar yanayi a gasar zakarun Turai. Ita ma dai Inter Milan tana nuna karsashinta a wannan gasa. To sai dai fa za a yi wannan karawar ce bayan da ta sha kashi a hannun AS Roma da ci ɗaya mai ban haushi a gidanta a gasar Serie A ta Italiya a ranar Lahadi. To tana matsayi na biyu a teburin Serie A da maki 3 tsakaninta da Napoli wadda ke jagoranci. Karo na shida kenan za a haɗu tsakanin Arsenal da Paris Saint-Germain, kuma ko da yake Gunners ɗin bata taɓa yin rashin nasara ba a hannun PSG a wasanni biyar da suka yi.
Dai in na fahimci zancen Yau dai PSG cikin ɗarɗar take dai, abin da kake nufi a fakaice.
Wasanni biyar da aka yi na baya. Ta yi nasara su biyu.
To amma da Abba dai abin da na fahimce ka a fakaice, kana cewa PSG yau a ɗarɗar take kenan, wato da ƙyar za ta sha
kowa ma an dai a sabo.
To za mu gani dai in za su ci shinkafa da miya ne dai, to yadda wasan zai wakana dai a yau muna da ya dako. Mun gode sosai, Ahmad Abba.
To ga
To a jere kuma muna tare da Umar Sani wanda zai mana wato gabatar mana da sharhin jaridu. Barka da shigowa.
To barka Shamsiya da kuma Ahmad Abba. Sakamakon ma wasan da za a buga na PSG da wannan wasannin ba za a samu damar sauraron ba ta wato tashoshin FM. To bari mu shiga sharhin jaridu. Bari mu soma sharhin jaridun daga yammacin Turai, inda mutum miliyan 60 suka gamu da matsalar ɗauke wutar lantarki a Spain, Portugal da kuma Ingila. Jaridu da dama a nahiyar Turai sun ambato yadda babu wutar lantarki, babu intanet ta katse, sannan layin sadarwa ya katse. Haka ma tashoshin jiragen ƙasa da na sama da wutacen kan hanya dukkaninsu sun daina aiki tsawon sa'o'i, abin da ya tilasta wa kamfanoni da dama dakatar da aikinsu. Jaridar El Pais da ake wallafa ta a Madrid ta ce ɗaruruwan mutane suka yi cirko-cirko tsawon sa'o'i a cikin na'urar da ke taimakawa jama'a hawa dogayen baine, ana kiransu da asansar, sakamakon wannan matsalar.
Wato linta kenan.
Sosai mako aikin bada labarin, wato matsala ce ta ɗauke wutar lantarki da kusan rabon da a ga irin ta ibtila'i irin wannan a ƙasashen yammacin nahiyar Turai tun cikin shekaru 5 lokacin corona. To jarida ta ce, kamar da ta faɗa, ta ce yau kusan shekaru 5 rabon da waɗannan ƙasashen su fuskanci waɗannan saboda gagarumin matsala ce. To babba abin da ke faruwa ma a cewar jarida shine wato yadda har zuwa wannan lokacin ba a gano musabbabin abin da ya haddasa wannan
Wato kasan su ba kasafai suka saba ganin haka ba.
Sosai makwa, wato komi ya tsaya cik, komi ya daina aiki a lokaci ɗaya tsawon sa'o'i. To rahotanni sun fara cewa Rasha ta fara yunkuri na sasanta Mali da Algeria, ƙasashe biyu makwabtan juna da dangantaka su ta yi tsami a 'yan tsakanin nan.
Wato Rasha ta tsallake dai abin da ke gabanta.
Sosai ma kuwa.
Na yaƙinta da Ukraine ta sasanta wasu ƙasashen.
Sosai ma kuwa. Shafin labarai na Africa Intelligence ya ce Moscow na shirin karɓe ragamar tafiyar da harkar da ta shafi tsaro a arewacin Mali ta hanyar maye gurbin sojojin hayar Rasha na Wagner da wata sabuwar runduna da aka baiwa suna Africa Corps. Kin san tun bayan mutuwar wato Prigozhin, wanda ya so ya ɗaga ma Trump hanci sosai makwa, aka ce da yana da hannu wajen mutuwarsa, sai aka canza ma wannan rundunar suna zuwa Africa Corps.
jagorantar Wagner
To dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta yi tsami tun daga lokacin da Mali ta zargi Algeria da kakkaɓo mata jirgin saman tabar matuki wanda ke shawagin farautar 'yan ta'adda a yankin Tinzawaten da ke kan iyaka waɗannan ƙasashen. To dama masharanta su yi hasashen cewa Rashi ce kaɗai za ta iya zaunar da waɗannan ƙasashen biyu a teburin sulhu, sannan ta cilasta musu mai da wuƙa kube, gani yadda kowa ya daga.
Tana da kwarjini sosai a idanunsu.
Sosai ma, ai tana ɗasdawa da waɗannan ƙasashen. To ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce wannan shekara ta 2025 ta kasance mafi muni ta fuskar kare hakkin bil'adama a duniya. Amnesty ta kuma danganta hakan ne da dawowar Donald Trump akan karagar mulki. Shafin labarai na wato Africa News ya bayyana cewa Trump a matsayin wanda ya ruruta wato tabi'ar jishi da kai da kuma mai da incin ɗan adam tankar ba a bakin komai ba. Haka Amnesty ta ce cikin watanni 3 Trump ya kawo ƙarshen ayyukan babbar hukumar bayar da agaji ta USAID.
Wato Umar Sani, wato mutumin ka ya ce a je shafinmu na intanet a kalli wannan labari.
Haka sosai.
Mun gode sosai. To an gaishe da Hassan Alhassan mutan Suleja. Bayan tsaikon kusan shekaru 2 da aka samu a ƙarshe, gwamnatin Najeriya ta ci gaba da aikin binciken mai da aka dakatar a jihohin Bauchi da wato Bauchi da Gombe. Ko da yake dai wasu na danganta hakan da fara kusantowar zaɓen shekarar 2027. Amma wasu jama'ar kuma na jinjinawa gwamnatin saboda faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen gudanar da ƙasa da take yi. Daga Bauchi ga rahoton Ibrahim Malam Goje.
Bayan ƙaddamar da aikin binciken man a yankunan Bauchi da Gombe da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi gabanin saukarsa, al'ummar arewacin Najeriya da dama sun bayyana farin cikin su kan ci gaban da yankin nasu ya samu na kasancewa mai ba da gudumawa ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa a wannan fanni. Sai dai kuma murna ta koma ciki bayan da aka ga kamfanin da ke aikin ya fara kwashe kayan aikinsa yana barin yankin. Amma a cewar kwamishinan albarkatun ƙasa na jihar Bauchi Muhammadu Mai Wada Bello, tsaikon da aka samu baya rasa nasaba da canjin gwamnati da aka samu. Yana mai cewa a halin yanzu gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ci gaba da aikin.
Wannan kamfanin da suke wannan aiki na Sterling Global ɗin, wala sun dawo site. A yau inda za ka nemi wani ɗan yankin wannan Maimadu ko Baran muka tambaye su, za su faɗa maka. An dawo apart from abun nan oil wells da aka tona.
Na farko, a yanzu haka ana ƙara tonon wasu sababbi a yanzu haka nake maka magana da.
Al'ummar yankin na Kolmani da ke ƙaramar hukumar Alkaleri inda ake gudanar da wannan aiki sun tabbatar da kalaman kwamishinan, inda suka ce sun fara ganin manyan motocin aiki a yankin. Kana kullum suna cikin karar na'urori na kamfanin, kamar yadda Malam Abubakar Hussaini, wani mazaunin yankin, ya tabbatar.
Da dai lokacin da aka zo aka ƙaddamar da wajen, an zo an kakkawo wasu kayayyakin aiki da sauransu. To amma kuma an zo an kwashe daga baya. Amma yanzu kan har ga Allah yanzu muna kallo, yanzu ma'aikata suna shigowa da kayayyakin aiki da motoci da sauransu. Yanzu komai da komai ayyuka dai suna ɗan ci gaba dai da haɓaka haka.
Sai dai kuma kasancewar zaɓen Najeriya na shekara ta 2027 na ƙara karatowa, tuni wasu manazarta suka fara danganta ci gaba da aikin a yanzu da siyasa, da suka yi zargin cewa shugaba Tinubu na ƙoƙarin daɗaɗawa 'yan arewacin Najeriya rai ne don neman ƙuri'arsu, kamar da Malam Aminu Isa, wani masharhanci kan harkokin makamashi, ke cewa.
Ba ma aikin mai ne kaɗai ba, idan muka ta'allaka muka gani ayyuka da yawa wanda an yi watsi da su a baya yanzu an tado da su. So wannan aikin man ma za mu iya cewa yes, saboda kusantowan siyasan 2027 shi yasa aka sake dawo da aiki.
Ƙwararru irin su Dr. Umar Samba Umar, shugaban sashen nazarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, na da ayar tambaya kan yiwuwar samun isasshen man da za a iya jigilarsa zuwa ƙetare don sayarwa, inda ya ce wannan shine babban abin da ake la'akari da shi kafin shiga irin wannan aiki.
Yanki ne da za a iya samun mai a cikinsa, tabbas wannan haka yake. So but amma shi mai ɗin ya kasance a wani irin yanayi aka same shi, misali nisan da yake, wanda wannan zai iya shafan wato yanayin kuɗin da za a kashe kafin a iso gun.
Rahotanni sun tabbatar da cewa tuni kamfanin da ke aikin ya fara shirin tona wasu ƙarin rijiyoyin man baya ga guda biyu da tun farko ya tona a yankin na Kolmani da Barambo. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.